Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 20. Ƙara Bilkisu ta ƙwalla ta runtuma a guje ta shige gida. Yadda idonta ya rufe ko ganin gabanta ba ta yi. Wani duhu ne ya lulluɓe idonta tamkar makauniya. Sa'ad da ta ci shine tana shigowa falon Umma ta shiga ɗakinta. Babu kowa sai Sha'awa da Safiya da suke ƙoƙarin gyaran falon. Rufe ƙofar ta yi ta saka ki ta ciki, ta faɗa kan gadon ta saki wani irin kuka mai gunji. Zabura ta yi ta miƙe tamkar wata zararriya, ta yi jifa da wayarta, ji kake tas, ta faɗi gas ta fashe. Ɗan kwalinta ta kwance ta yi jifa da shi, tana riƙe da kanta ji ta jiri na ɗibar ta. Garin faɗawa gado ta buge bakinta ya fashe, ta kwantar da kai a fulo ta shiga rera kuka mai ban tausayi. Zuciyarta ta karye, shin me ta yi wa maza a duniya ake yi mata haka? Me yasa ta kamu da soyayyar mutumin da ta fi tsana a duniya, take jin son sa fiye da kowa? Dama Abdul shine mutumin da ya sanadiyyar faɗawarta cikin mummunan hali da uwar da ta haifa bata sani ba. Abdul shine sanadiyyar da ya sa ta kamu da mummunan ciwon da take tare da shi a yanzu. Duk soyayyar da Abdul yake mata ashe ƙarya ne, ya san cewar shine ya mata fyaɗe. Kallon fanko ya yi mata kenan. Tari ne ya taso mata, tana kuka tana tari, hakan ya sa ta ji numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Amai na taso mata, ta miƙe jiri na ɗibar ta. Umma kuwa tsaye ta yi a falo tana duban sa Sha'awa. Shiru ta yi domin tabbas ta ji ƙara a falo, sannan ta ji ƙarar fashewar abu kamar sashen Bilkisu. Ke Sha'awa. Na'am Umma. Sha'awa ta amsa tana sadda kanta ƙasa. Na ji kamar ƙarar fashewar abu a sashen Bilkisu. Waye cikin ku ya shiga ya ara mata ɗaki bayan fitar ta makaranta? Kallon juna suka yi da Safiya. Umma ai bata je makaranta ba. Tun ɗazu ta shigo ta wuce a nan ta shige ɗakinta. Ina gama kamar bata da lafiya ne. Subhanallah. Umma ta ce ta juya da sauri ta yi sashen Bilkisu. Tura ƙofar ta yi ta ji a rufe. Daga waje tana iya jiyo sautin marayan tarin da take yi. Hakan ya firgita Umma. Ta shiga bugun ƙofar ɗakin. Bilkisu, Bilkisu, ki buɗe ƙofar mana. Ya za ki shiga ki rufe ƙofar? Gaban Bilkisu ya faɗi jiyo muryar Umma a bakin ƙofar. Da wani ido za ta kalli Umma ta sanar da ita an yi mata fyaɗe ta ɓoye mata? Da wani idon za ta kalli Umma ta sanar da ita cewa Abdulrahman shi ne? Zufa ke ci gaba da karyo mata yayin da hawayen da ke ambaliya a idonta suna ci gaba da zuba. Shin wani irin ɗacin zuciya Umma za ta shiga idan ta ji hakan? Bugun ƙofar da Umma ta yi da ƙarfin tsiya ta kira sunan Bilkisu. Bilkisu, ki buɗe ƙofar nan in ga halin da kike ciki. Ta buga ƙofar. Shi ya razana Bilkisu ta janyo jiki daga toilet ɗin da jan ɗuwawu. Ta ƙaraso ƙofar idonta a rufe. Ta sa hannu ta lalube ki ta buɗe. Ta yi saurin jan jiki baya. Tozali da bakin Bilkisu da ke zubar da jini ya sa Umma ta yi saurin ja da baya. Halin da ta ga ‘yar tata ya haifa mata da mummunan faɗuwar gaba. Sai kawai ta dafe bango tana kiran ‘yar tata. Bilkisu, Bilkisu na menene? Me ya same ki? Wani mummunan abu ya same ki? Ko kuwa Abdul ne ya miki mummunan wani abu? Jini nake gani a bakin ki Bilkisu. Ki sanar da ni. Kifa kai Abdul ya yi a jikin motar yana rera kuka mai ban tausayi. Hawaye kawai ke gudu a fuskar 'yan maza. Hannunsa na riƙe da wayarsa, jikinsa na rawa. Yake kiran lambar ta, amma ga mamakinsa a kashe. Ɗora hannunsa ya yi a kai, zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri. Ba shi da shamaki da shiga gidan, amma ta ya zai haɗa ido da Umma cewar shi ne ya yi mata fyaɗe? Kuka ya fashe da shi, shikenan rabuwarsa da Bilkisu ta zo. Lokaci ya yi da zai fuskanci hukuncin Allah na aikata mummunan aikin da ya yi a rayuwarsa. Me zai faɗa wa mahaifiyarsa dangane da rabuwarsa da Bilkisu? Ya sanar mata da cewar ya taɓa aikata mata fyaɗe a rayuwarsa? Da yadda take masa wasilci da jin tsoron Allah. Ya Hayyu ya Qayyumu, ya Allah ka kawo min ɗauki. Kuka yake sosai, soyayyar Bilkisu na ƙara zazzala zuciyarsa. Duk yadda Kamal yake gabatar da lecture, hankalinsa na kan seat ɗin da Bilkisu ta saba zama, minti-minti yakan kalli wajen. Waigawa ya yi a karo na barkatai suka haɗa ido da Malam Abdallah wadda ke ta rubutu a ɗan littafinta. Maman Abdallah wadda ke ta rubutu a ɗan littafinta. Murmushi ta yi don ta san Bilkisu yake waige, sai ta taɓo Nafisa da ke gefe. Wai shin ina ƙawarki ne yau bata zo ba? Na ga Sakamal sai kallon wajen zamanta yake. Ko kewarta yake? Fakon idonsa Nafisa ta yi ta galla masa hararar takaici. Sanin ta san shi ɗin waye, ta ɗan ja tsaki ta ce wa Maman Abdallah. Can ta matse masa shi ya sani.
Ƙarar wayar Sa Kamal ce ta janyo hankalin ɗaliban da ke class ɗin. Da sauri ya sa hannunsa a aljihu ya zaro wayar da niyyar rejecting. Sunan Umma ya gani, hakan ya sa jikinsa ya basa wani abu. Nan da nan ya danna receive ya kara a kunne. Cike da nutsuwa ya yi sallama da muryarsa mai daɗi. "Assalamu alaikum Umma, barka da safiya." "Babu laifi Kamal, ina cikin tashin hankali." Gaban Kamal ne ya faɗi. Ƙirjinsa ya shiga bugawa. To ko Bilkisu ta sanar mata tsakaninsu ne masifa ta auku? Bai ƙarasa tambayar kansa ba maganarsa ta katse. "Kamalu, idan baka komai ka zo yanzun nan don Allah. Na kira doctor da yake duba ni a gida, ya zo ya duba Bilkisu, bai ɗauke ta ba don jikin ba daɗi ne, da asibitin da take zuwa za ta je. Kana ina don Allah?" "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, gani nan zuwa. Ina makaranta amma yanzu zan taho, gani nan please." Ok. Ya datse wayar cikin tashin hankali. Kamal ya dubi ɗaliban ya shiga harhaɗa takardunsa. "I'm sorry class. Pardon, let us meet next class please." Jikinsa har rawa yake. To me ya same ta haka? Tambayar kansa yake yana ƙoƙarin ficewa daga class ɗin. Kuka sosai Abdul yake a gaban innarsa. Ƙannensa suna zagaye da shi sun yi jigun-jigun kamar an yi mutuwa. Babu kamar Zainab da babu wuya hawaye ya sauka a idonta. "Inna, na tafka babban kuskure, na yi abin da ke kanki idan kika ji abin da na yi. Ƙarshen ta ki tsine min ko ki cire ni sahun yaran da kika haifa. Inna, na yi miki laifi, duk nasihar da kike min ganin na zamto nagari, na guji ruɗin zuciya, hakan bai yiwu ba. Rabuwata da Bilkisu ne ta zo." Zaro ido ƙannensa suka yi a tare. Muryar Zainab har rawa take wajen jeho masa tambaya. "Me ka yi mata haka yaya? Me yake faruwa? Ka jefa mu cikin ruɗani." Inna kuwa shiru ta yi tana kallon yadda idonsa ke zub da hawaye. Jijiyoyin kansa sun fito a goshinsa. Ta rasa abin cewa sai sauke ajiyar zuciya da take yi minti-minti. Can ƙasan zuciyarta hantar cikinta a kaɗe take. Jira kawai take yi ta ji sammacin 'yan sanda ko ta ji jiniyar mota sojoji an zo tafiya da su. Ya ci kuɗin 'yar mutane ko kuwa ya cuce su ne oho. To meye hakan yake yi? Tun da ka haɗu da yarinyar nan take hidima da mu Abdulrahman, na san sharrin zuciya da shaiɗan yadda yake, babu abin da ba zai sa musamman harka ta kuɗi. Shiru yayi zuciyarsa na yi masa zafi. Ina ma a ce abin da Inna take hasashe hakan ne, da sai ya fi masa daɗi fiye da wannan abin da ke tunkararsa. Ba shi da sauran mutunci a idon kowa a duniya, ba shi da sauran mutunci har a idon ƙannensa. Matuƙar suka ji abin da ya faru. Maimakon ya ce wani abu miƙewa ya fice a ɗakin yana gani duhu-duhu. Idanuwansa a nan yadda makullin motar da sauri Zainab ta ɗauka cikin tashin hankali. Ta dubi innarta za ta yi magana. Inna ta yunƙura ta miƙe ta mara masa baya. Tagumi suka yi ƙannensa kowanne da abin da yake saƙawa a zuciyarsa, musamman Zainab da ta fi kowa shiga damuwa. Ƙudurawa ta yi a zuciyarta idan ta fita Islamiyya za ta biya wajen Yaya Bilkisu. Shigowa ya yi a falo ya tadda Umma riƙe da hannun Bilkisu har doctor ɗin Umma ya zo. Kafin ma ya iso, kallon yadda take sauke numfashi yake yi. Bai taɓa jin tausayin wata halitta a duniya ba yadda ya ji tausayinta ya ɗarsu a zuciyarsa lokaci ɗaya. Kallon yadda bakinta ya fashe ya yi, idonta a rufe tana sauke numfashi a hankali. "Kamal, ka iso? Ka gan mu yanzun nan Doctor Sadiq ya tafi. Muna gama waya da kai sai gashi ya shigo, ashe a mota yake." Tsugunnawa ya yi gaban Umma. "Umma, ina yini, ya jikin nata?" "Alhamdulillah, ta samu bacci." "Wai me ya same ta haka ne?" "Wallahi na fita Abdul ya zo zai wuce wajen aiki zai sauke ta a makaranta. Na shiga ɗaki ko kafin in fito sai ihunta na ji. Shi ne Fashawa ke shaida min sun ga ta shigo ido rufe. Ƙila ba ta da lafiya ne, ciwon ta ya tashi." Shiru Kamal ya yi gabansa na faɗuwa. Wani irin ciwo haka gare ta? To ko dai ciwon zuciya gare ta? Tambayar kansa yake cike da tsoro. Me ya faru tsakaninta da Abdul ɗin? Duk ba shi da amsar tambayoyinsa. Matsowa ta yi duk abin da suke yi tana jin su, ji take tamkar ta tashi ta shaƙe sa saboda wani tuƙuƙi da zuciyar take yi. Kwata-kwata ko muryar maza ba ta son ji, ta tsana, ba ta jin za ta sanarwa da Umma wannan labarin na fyaɗe da Abdul ya yi mata. Ko da za ta sanar mata ba yanzu ba, domin Umma za ta ɗau zafi a wannan lamarin. Sannan tana da hawan jini, zai iya tashi idan ta ji halin da ‘yarta ke ciki.
Kafe ta da ido ya yi yadda hawaye ke gudu a fuskarta, idonta a rufe ya haddasa mata da faɗuwar gaba. Ya daɗe zaune sannan ya miƙe suka yi sallama da Umma. Yana shiga gate ɗin gidan ya ci karo da Nawal da Afi za su tafi makaranta. Duk suna sanye da yunifom mai ruwan ƙasa, suna sanye da safuna, hijabinsu har ƙasa. Afi fuskar nan ta sha hoda. TJ, ka shirya tsaf ko? Yaya, barka da zuwa. Shafa kanta yaya Afi, za a tafi Islamiyya ne? Gyaɗa masa kai ta yi. Kallon Nawal ya yi sakar mata murmushi ta maida masa 'yar aljanna an fito. Ita ma kaɗa masa kai ta yi. Haɗe su ya rungume yana jin soyayyarsu cikin zuciyarsa. TJ, ka shirya tsaf ko? Ba na so a samu matsala ka ji? Duk abin da kake buƙata zan yi maka shi a wannan duniyar. Kai min rai TJ, please. Za ta yi magana ya turo ƙofar falon. Ta kife wayar tana gyara zama. Barka da zuwa Hubbi. Ko kallon inda take bai ba. Fuskarsa babu rahama babu annuri. Tamkar bai taɓa dariya ba. Haka ya wuce ta yi hanyar ɗakinsa. Kallo ta bi shi da shi, wani sonsa na ƙaruwa cikin zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke. Idonta ya cicciko, ta miƙe ta bi bayansa. Ta tambaye sa ko da abin da yake so yake buƙata. Tafe suke a mota kamar an tsaida motar. Motar ta tsaya cak gefen hanya. Tsaki direba ya yi. Allah ya sa ba tayar motar ce ta yi mana tsiya ba, domin tun daga gida nake jin kamar akwai abin da ke damun motar nan. Nawal dai bata ce komai ba, hannunta riƙe da Alƙur'aninta tana ci gaba da maimaita haddar da za ta ba da. Afi ce ta yi tsaki. Ta ciro waya ta jingina da jikin glass ɗin motar bayan ta buɗe. Direba kuwa ficewa yana ƙoƙarin ɗaukar abu ta ƙasan motar, kamar daga sama Afi ta ji an wabce wayarta, an buɗe mota an fusgo ta ta waje. Ganin Fi ba ƙaramin daɗi Bilkisu ta ji ba. Suna cikin ɗakin Bilkisu. Fi na gefe kallon yadda Bilkisu ta koma cike da tausayawa. Ƙawata, ashe baki da lafiya, amma ciwon yau da safe ya same ki ko? Dan mun yi waya lafiya lau kika ce za ki zo school. Ganin ban ganki ba yasa da na je gida na yi wanka na ce bari in zo in duba lafiya. Matso hawaye Bili ta yi ta gyara kwanciyarta. Fi, ciwo dole ya same ni domin ina cikin tashin hankali mara misaltuwa. Umma da ke ƙoƙarin shiga ɗakin sai ta fasa ta dakata domin jin da abin da Bilkisu za ta faɗa da ke sa ta cikin tashin hankali. Dama tana zargin akwai wani abu. Gyara zama Fi ta yi. Ƙawata, menene me ke faruwa da ke? Ki faɗa min ƙawata, ni ma kin sa ni a ruɗani. Ba na son ganin ki kina hawaye. Fi, Abdulrahman da nake so na mutu a kansa, nake jin sa a jinin jikina, nake jin duk duniya babu abin da zai raba ni da shi, to shi ya jefa ni a mummunan halin da kika sani. Ashe ban sani ba. Ta fashe da kuka. Me ya miki ƙawata? Kin sa ni a duhu, ki bar kuka ki sanar min. Abdulrahman shine azzalumin da ya yi min fyaɗe. Jikin Umma ya kama rawa jin.